Kada ka manta da na subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na kowa da zafin su. Kada a barka a baya.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, barkanmu da wannan safiya da marece, wannan marece na Asabar. Babu shakka wannan hoto da kuke tsinka, Usman Hassan, tsohon sarki na birnin Tilaberi da an ka kama a cikin wani haɗari da ya samu, to Ubangiji Allah ya sa an kawo ƙarshen abin. Dan ita kun san hukuma abin da take so, duk lokacin da ta neme ka wajen bincike, ka zo a bincika a yi maka tambayoyi a jiya, in dai da gaskiya ka babu wani tsoro da za a yi. To yanzu duka abin da ake tuguma shi da shi, an zo an bincika, an rairaya, an daidaibi abin duka, an kawo ƙarshe ne. Dalilin haka yanzu ga hinan ‘yan ya tsoho ‘yan kokowa daɗa masu tunanin Usman Hassan shina can leƙe daɗa fa, yanzu rikici ya tashi, shina nan ga hili. ‘Yan ya so daɗa kokowa yanzu abu shike an yi ma mai game guda sata. Yanzu kenan babu shakka lokaci ya zaka, duk wanda ya sa akwai hansatai ga Usman Hassan, in ya so lokacin biɗatta ya zaka. Tsohon sarki mai dogon zamani Usman Hassan, lalle babu shakka kun gan shi nan, in ya so maza nan gare ku, wallahi maza nan gare ku, lokaci ya kai na a faɗi. Assalamu alaikum, daga naku Manu Mai Dala'ilu ke tura muku wannan labari daga birnin Tawa.